Kuma haƙurin da mutane za su yi akan zaluncin shugabanni, to shine fa babban magani, saboda shi Allah maɗaukaki ba azzalimi ba ne. Bayan da za a yi kuna bin Allah, kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna bin umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi muku na ku yi haƙuri, sai kuma Allah maɗaukaki kuma ya sa wannan jagoran ya ci gaba da azabtar da ku. A'a, to dama ai su shugabannin a fassara ne na ayyukan mutane. Shugabanni fassara ne na ayyukan mutane. Idan mutane suka zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai, masu riko da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to lalle haƙiƙa sai Allah madaukake ya sanya shugabannin su zama mutanen kirki su ma. To amma a lokacin da mutane su ma ba ruwansu da abin da ya shafi karantarwa ta Alkur'ani da sunna, ko kuma suka yi baya-baya, kuma suka ci gaba da zaluntar kawunansu, kuma suke ganin cewa wai matsaloli ai ba Allah ne zai iya yaye musu ba, suna ganin cewa ai idan wane ya zo ya hau to shine za su zo su samu sauƙi. To in dai suna da irin wannan aƙidar, to ai Allah kuma ba zai cire musu wannan azzaluman ba. Haka Allah zai ci gaba da kawo musu azzalumai. In dai mutane za su ci gaba da saba wa Allah, can kaga an yi ma wani kurciya suke cewa ko tsuntsuwa, ya bar gaba ɗaya garin su ma ya bari, a zata ma ya mutu, nan ko yana nan da rai saboda keta. Can a ce an sa ma wani hannu, a sa ma wani ido, a sa ma wani kafa, can a haukatar da wani, duka ana yi fa. Can a yanke ma wani gaba kaza, duk ana yi. Can abin ne tinkiya da ranta ko kuma abu makamancin haka, duk fa ana yi domin kawai samun maslaha na duniya fa. Ko da a ce mutane za su sayar da lahirarsu to ba komai. Ko yanzu da ake wannan maganar, in wani ya samu dama da aikata ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma mafiye da waɗannan ɗin, still zai je ya yi. To kaga waɗannan kwafi na ayyukan mutane ne, su ne shugabanni. Idan mutane suka ji tsoron Allah, suka mai da lamuransu zuwa ga Allah, suka nema daga Allah shi kaɗai, suka daina zaluntar junansu, to Allah maɗaukaki zai sanya shugabannin su zama mutanen kirki. Amma mutane suna saba wa Allah kuma su ma fa sun san suna yi, ba wai ba su sani ba. Eh, ba wai ba su sani ba, sun san suna yi kuma suka ci gaba da yi. Ga da'awoyi nan mabambanta wanda suke saba wa Allah, ga sunan kala-kala, kullum sai ƙara bayyana suke yi. Da Hausa zaka ji mutum yana waƙa yana allantar da wani Allah. Inda ana ji kamar sai an karanta Larabci an fassara ake ganewa, a'a to yanzu da Hausa zaka ji Bahaushe wani yana cewa Inyas ne yake azurta shi. Da Hausa malam ake zagin musulunci, da yaren da ka sani. Inda kana ji an ce su Abu Lahab sun zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu da yaren ma da ka sani. Haka aka samu wani baragurbi ko kuma in ce wani zindiki a Kano, shi ma shekarun baya ya fito ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai tashin zancen. To ana taba Allah, ana taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a tuba ba. Shine muke ganin cewa a yanzu za mu samu da rayuwa mai kyau, za mu ci gaba da jin daɗi. Ai in kana saba wa Allah kaga Allah yana ta buɗe ma hanyoyi, to ai Allah ya ma talala ne ai. Idan a ce a hakan sai mu ga fala fala kawai kowa yana cikin jin daɗi, to ai tsoro ya kamata mu ji, saboda me ƙarshen mu ya zo kenan. Duk wata al'umma da take saba wa Allah kuma Allah yana ta buɗe mata hanyoyi na samu da sauƙin rayuwa, to Allah maɗaukaki ya mata talala ne, ya mata talala ne saboda in ta je ta samu kamu wanda ke kamu mai tsanani. To amma idan ana saba wa Allah kuma Allah yana saukar da fituntunu, to Allah yana muku wa'azi ne, ku gyara ababen da kuke yi, ku gyara ababen da kuke yi. In ba haka ba haka mutane za su ci gaba, ai zamanin wane ya fi daidai, ai zamanin wane ya fi daidai. To mutanen wanan fa, mutanen da suka kasance a zamanin wane irin su ne a yanzu. Sai ka ji ai akwai wani sarki, ai ana kiran shi Umar bin Abdul Aziz, sarki ne mai adali wanda kura ma ba ta daina farauta saboda adalcin shi da ya tsayar.
Eh, lalle hakika Umar bin Abdul Aziz adalin sarki ne sosai. Sa'annan kuma talakawansa su ma adalai ne. Su ma masu bautawa Allah ne shi kadai. Su ma duk irin wayannan zaluncin da ake yi yanzu ba sa yin shi. Abin da yake a kurkusa ma kana gani da idanka, kuna gani idan aka gama fitar da amfanin gona, za ku ga wani kawai ya ji ya buɗe sto ɗin shi, ai ta shigarwa, ai ta shigarwa, ai ta shigarwa, ai ta shigarwa, kawai so yake yin abin da ya zo ya tsada ya fito da shi, ya samu riba. Talakawan da suke ba sa da shi, to su kuma yake so ya gallaza mawa. Saboda haka azzalumai fa suna cikin talakawan ne. Sannan kuma su shugabannin ai daga cikin talakawa ake samu su, ba wai daga Makka ake aiko mana da shugaba ba, ko kuma daga Madina, ko kuma daga zamanin Umar ake naɗo sahabi ya zo ya mulke mu. A'a, a cikin mu ne, a cikin mu ne. Nas'alullah al'afiyata wassalama.